Na yarda mu kashe ta, amma sai mun fara yin garkuwa da ita, an bayar da kuɗi, ni sai ki bani kuɗin, ke kuma sai ki kashe ta. Kin ga burin ki ya cika, nawa ma ya cika.
Wato kin ma maida na shashasha. Wato in yi garkuwa da ita, in kashe ta, in baki kuɗin. Kin ga idan asiri ya tono, kin ga ya akama ni kenan ko? Kin ga na gaya miki, wutar ɗaukar fansa ta mutu a cikin ranki, saboda haka ki tashi ki ban wuri, ganin ki ma ɓata min rai yake yi.
Yar kunama, kamar yadda kike jin zafi a cikin zuciyarki, ni ma haka nake jin zafi a cikin zuciyata. Amma maganar kisa ni ba da ni ba, dan ba zan iya kisa ba.
Kin ga dan Allah Atika, ya ishe ni haka nan. Maganar kisa ni shi zan aiwatar. In kina ciki ki biyo ni, in baki ciki ga hanya nan zaki iya fita.
Furanni, tsuntsaye, lambu. Ka fahimci wannan. Furanni, tsuntsaye, lambu. Ka tsaya ka ji in gaya maka. So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita. Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba. Ka fahimci lambu, furanni, tsuntsaye, amma ka kasa fahimtar wannan.
Sirrinsu Media to kai.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Abin ƙaunata, uban ‘ya'yana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Haba karki fusata, karki fusata, karki.
Wai ke Fulani, me amfanin wannan kukan dan Allah? Me amfanin wannan kukan da kike yi? Na san ba za ki iya cire soyayyar Al'amin daga cikin zuciyarki ba, amma ni ban ga amfanin wannan kukan ba.
Sarauniya, ba zan iya cire soyayyar Al'amin daga cikin zuciyata ba. Domin na reni soyayyarsa kamar yadda ake renon fulawa tun tana ƙarama har girmanta. Soyayyarsa ta riga ta girma a zuciyata. Ba zan iya cire ta ba. A rayuwata ina so ƙara kasancewa da shi. Ko da sau ɗaya, kuma ko da a mafarki. Ina son ƙara ganin rayuwar mu ta soyayya ni da Al'amin. Amma hakan ba zai samu ba.
Tunda kin ce haka, zan iya miki wani taimako. Idan har kin amince, zan haɗa ruhinki da ruhin Al'amin waje guda ku yi soyayya, amma na ɗan takaitaccen lokaci. Tunda kin ga aljana ta riga ta mamaye zuciyarsa. Idan har kin amince to zan haɗa ruhinki ku yi soyayya.
Sarauniya, in dai hakan zai yiwu, ina so.
Ba ni hannunki.
Abin ƙaunata, uban ‘ya'yana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Haba karki fusata, karki fusata, karki fusata, karki fusata, karki damu dan na Binta ta zo ne fa ta karɓa abinta, ta kira ni fa na
Ni fa haba baby, sai in ma kuka. Kaga san ka a raina baby bai tsufa. Baby dan Allah, baby dan Allah, kar ka sake kula ta.
Abar ƙaunata, uwar ‘ya'yana, kina zuci na, ko za a min yankan rago.
Abin ƙaunata, uban ƴaƴana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Haba baby, ɗan tsaya ki gani, kin zama jijiya da jini. Na ce zani canza hali dan bana so ki tanka wani. Kin zama ke kaɗai, ko dai na fasa miki zuciya ki gani.
A'a, baby a'a, to ba kai ne ba, to ba kai ne ba. Kake kai ni ta can wurin da ban saba ba.
Abar ƙaunata, uwar ‘ya'yana, kina zuci na, ko za a min yankan rago.
Abin ƙaunata, uban ƴaƴana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Abar ƙaunata, uwar ‘ya'yana, kina zuci na, ko za a min yankan rago.
Abin ƙaunata, uban ƴaƴana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Abar ƙaunata,
Uban ƴaƴana,
kina zuci na,
ko za a manyan karra.
Ya kuma kika tsaya?
Wallahi na gaji.
Ha ba ke kuma muna ɗan tafiya kina tsotson alawarki. Ai bai kamata a ce kin gaji ba.
Amma dai ya ce nake son alewa ai bai kai ya ce nake son ka ba.
Na sani, to kin ga kwacin da kina so na sosai, ya kamata ki daure sai mu ƙarasa inda za mu je. In ya so ma sai na sake sai miki wata alawa. Na ga kina jin daɗin alawar nan sosai fa.
Uban ƴaƴana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Abar ƙaunata,
Uban ƴaƴana,
kina zuci na,
ko za a manyan karra.
Fulani, me yake faruwa muna zaune kuma kin kama kuka haka? A kin ga yi shiru ki faɗa min menene problem, menene matsalan? Fulani Fulani yar gata, a zuciya take nake fata, sai kin zarce dukan mata in kika zamto matata. Fulani ke ce hasken raina, hasken annuri mai ƙaunata. To kina ji ko? Ki yi haƙuri ki faɗa min matsalan.
Ba kai ne ba. Jiya ina bacci a mafarki na ga wai.
Kika ga me?
Wai ka auri wata.
Haba. Kin ga ke ma fa da bakin ki kika ce mafarki. Mafarki ai ba gaske ba ne. Ki watsi da wannan magana, duka mafarki ne. Ke kin sani ba wacce nake so na zauna da ita sai ke. Insha Allah ke ce matata, ke ce uwar ƴaƴana. Da ke nake son na ga farin cikin mu Fulani. Kin ji ko? Wannan ta wuce, ki haƙuri. Mafarki ne, ba gaskiya ba ne.
Ni ba zan haƙura ba sai ka siyo min alewa.
A alewa ne damu? Na sai miki alewan shikenan zaki yi haƙuri? Ki kwantar da hankalinki, wannan ba babban matsala ba ne. In dai alewa ce kwali kwali zan saya miki, tara miki ki taɓarewa kina sha Fulani. Yawwa, to na san kin yi haƙuri. Ki huce.
Abin ƙaunata, uban ƴaƴana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Fulani, kin san me? Rufe idonki. Ki rufe idonki Fulani.
To na rufe.
Wannan zoben na kawo miki shi ne don ki tabbatar da cewa ke.
Kina nan a cikin zuciyata. Wannan ba ni son wani abu ya taɓa shi. Ki ba shi kulawa sosai. Wannan zoben shi ne ke baki tabbacin cewa a koda yaushe kina cikin raina, ba zan taɓa cire ki ba.
Yayi kyau?
Wow, yayi kyau sosai Fulani. Kuma kin san kyan daga wajen ki ne, ke ce mai kyan. Don haka dole da kika sa shi, shi ma yayi biyayya. Ya biya kyau. Yayi kyau sosai.
Al'amin kenan. Ka bani kyautar zobe. Na ji daɗi sosai, hakan ya sa ni farin ciki. Sai dai kuma abin da ya sa ni jin ba daɗi. Ban san kyautar me zan maka ba. Amma zan baka wannan a matsayin soyayyata. Ina so kamar yacce na baka ganyen nan da ransa kuma ɗanye. Ina so soyayyata ta kasance haka a cikin zuciyarka. Kada ka bari ko da wata rana soyayyata ta bushe a cikin ranka.
Insha Allah, na miki alƙawari za a yi yadda kika buƙata. Wannan ganyen zan ba shi kulawa tare da soyayyarki a cikin zuciyata. Ba zai taɓa bushewa ko gushewa a tattare da ni ba.
Gaskiya in dai haka ne na yi farin ciki sosai.
Abin ƙaunata, uban ƴaƴana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Haba karki fusata, karki fusata, karki fusata, karki fusata, karki damu dan na kula Binta. Ta zo ne fa ta karɓa abinta, ta kira ni fa na.
Ni fa ni fa haba baby sai in ma kuka. Kaga san ka a raina baby bai tsufa. Baby dan Allah, baby dan Allah, kar ka sake kula ta.
Abar ƙaunata, uwar ƴaƴana, kina zucina ko za a min yankan rago.
Abin ƙaunata, uban ƴaƴana, kana ruhina, ko za a manyan karra.
Haba baby ɗan tsaya ki gani.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba.
Sarauniya, kin ga zoben da na gani ya dawo a gaske a hannuna.
Ba ni zoben.
Sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba.
Albishiri zan maka kaji ka ce mini ga gora fari, daga kai ba ƙari zuciyata kai ɗaya taltai maguri. An maka shaida a gida da akwai ka da tarin haƙuri. Ga ka da tsafta kallon ka ya sa raina yayi fari. Na naɗa ka sarauta a cikin raina matsayin ka babu ragi. Na zama baiwa a gidanka a yanzu ina yi maka zagi. So ya sani nishaɗi da na gan shi tsakanin 'ya'ya da uwa. Ba shi da siffa amma yanayinsa guda ne da ruwa. Mu ɗauki misali na ruwa an yarda ruwa bai da ruwa.
Rukayya.
In kwa ruwa yayi ruwa to ruwa aka sanya wa ruwa. Ruwa fa daban ne da ruwa kuma haka ruwa yana da ruwa.
Rukayya.
Yanda ruwa bai
Me ya hana ki bacci a daidai wannan lokacin? Ƙarfe 11 dare ne fa yanzu.
Ba komai.
Ba komai fa kika ci. Ke da na san ki ƙarfe 9 kin kwanta, amma yanzu ƙarfe 11 dare kuma ke kaɗai. Sannan ki ce mun ba komai? Ok, to ko dai wata sabuwar waƙa kike ƙirƙira?
Kebi, baka taɓa yin soyayya ba?
Ah, na taɓa yin soyayya mana.
Bata taɓa hana ka bacci ba?
Ya taɓa hana ni bacci, ƙwarai kuwa.
To ni ma ita ta hana ni bacci.
Soyayya kuma Rukayya?
Shin ni ba zan yi soyayya ba Kebi? Ni ba mutum ba ce ba zan yi soyayya ba?
Amma waye wannan wanda kike so haka Rukayya?
Son maso wani. Ina son shi, duk wata alama da ya kamata na nuna mai na soyayya na nuna mai, amma ya ƙi fahimta.
To.
Me yasa?
Kawai dai kai dai ka ban magana.
Amma wannan abun da mamaki, Rukayya. Ya za a yi a ce mace kamar ki, kyakkyawan nan haka, mai hankali, ga natsuwa, ga zaƙin murya, musamman ma idan kin rera baitunan naki. Amma a ce har kina son wani namiji, amma har bai fahimta ba. Kai, gaskiya wannan rashin sa'a.
Kebi.
Na?
In gaya maka wanda nake so?
Eh, ina jin ki. Faɗa mun waye?
So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita. Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba. Ni zan aiki amma salari na kai za a biya. Ba mamaki a cikin haka domin mun zama ɗaya. Komai za a yi a raba ni da kai tabbas zai yi wuya. Bayan mu.
A'a. Aliyu.
Hajjaju.
Fita ba shi.
Wallahi ban fita ba, Hajiya. Daman ke nake jira.
Naga ka tashi kuma ina zaka? A'a, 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 ka zauna a ƙasa, zauna a sama. Yau dai ɗaya Aliyu, ina zaka? A'a, yi zaman ka. To. To, amma fa ka yi kyau.
Na gode, Hajiya.
To, irin wannan wanka haka haka Aliyu yau da ka ɗauka a cikin gidan nan. Ina za a kai wannan wankan haka yau?
Zan je wajen aiki ne.
A'a, yau kuma Aliyu? Ai yau da sai ka bari mu sha hira tukunna sannan ka fita. In ɗan matso kusa da kai? Me yasa kake matsawa? A'a, ni fa ba haka nake ba Aliyu. Ni ba ni da matsala. Ya kamata da ta matso, me yasa za ka matsa? Ni ba ni da damuwa fa Aliyu. Bari in ɗan yi mana selfie. A'a Aliyu, ka matso mana. Me yasa kake haka? Kai, amma ka yi kyau sosai. Tabarkalla. Gaskiya hoton ya yi kyau Aliyu. Aliyu, kana da akawun ne?
Ina da akawun Hajiya, amma kwana biyu ya samu matsala.
To, amma yana da kyau gaskiya yau ɗin nan ka je ka gyara akawun ɗinka. Saboda ina son zan ɗan tura maka wani ɗan saƙo cikin akawun ɗinka. Saboda so nake idan na tura maka, a je a ci gaba da yi min irin wannan wankan. Ana baje min irin waɗannan ɗinkunan ina ganin su.
To Hajiya.
To shi kenan Aliyu.
Kin ga yau Monday, kuma kin ga duk ranar Monday bankuna suna cika. To amma tun da kin umarce ni da in je in gyara akawun
Ka je ka tsaya kai akawun ɗinka. To amma Aliyu, ina son maganar nan ta zama sirri tsakanin ni da kai. Amana ce da yadda.
To Hajiya, bari in fita wajen aiki.
To Allah ya tsare ibadar sa'a.
Sai na dawo.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka ga malam. Ka ga malam. Magana nake maka, tashi haɗa kayan ka mu tafi.
Ina za mu tafi a daren nan?
Kamar ya ina za mu tafi? Tafiya za mu yi inda mu koma inda muka fito. Dan ni bari in gaya maka, da zama wannan gidan na son mu tabbata a cikin daji har ƙarshen rayuwarmu.
Me yasa?
Kai kafi ni sanin abin da ya faru. Ya zan ga abu da ido na biyu a zahiri ba a baɗili ba, kana wai ka tsaya tambaya ta me ya faru? A'a, mafalki na yi ƙarewar me ya faru.
Kin ga Hassana, ki daina tabbatar da abin da baki sani ba.
Ya zan ga abu da idanuna biyu har ka ce mun wai in daina fofantar da abin da ya faru? A zahiri fa na gani ba a baɗili ba.
Kin ga Hassana, ki kwantar da hankalinki. Kin ga dare ne. Kar matan nan ta ji muna ta faman ihu a cikin gidan nan. Ita ba da niyyar yin da ba da niyyar wani abu ta yi wannan abun ba, da niyyar taimako ta yi. Haba Hassana.
Taimako? Wane irin taimako? Dan za ta taimake ka shine sai ta ce ka matso jikinta? Ta sa maka abu a sirri, wane irin sirri? Kai har akwai wani abu naka da za ka ɓoye mu? Kaga, in kai ma cin amana ta za ka yi, to ka sanar da ni, ka faɗa min tun wuri in fita, sabida in fita kura ta cinye ni. Na rantse da Allah ya fiye mun irin zaluncin da za ku mun da cin amana.
Hassana! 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 Haba Hassana, tun jiya ana aikin abu ɗaya? Ki haƙuri mana. Ha'a.
Kaga, ni in dai a wancan gidan ne, to ba zan zauna ba. Wallahi ba zan koma a wancan gidan ba, gidan zalunci, gidan cin amana.
Saboda me?
Ka hi ni sani, kuma ka hi kowa sani. Ko ka nuna min za kai baka sani ba.
To in dai haka ne ki je ki ɗebi kayan ki mana.
Kayana. Ai ko duniya da abin da a cikin ta nan mallaka a cikin wancan gidan, to wallahi na yahe shi kuma na bar shi kuma baya burge ni. Kuma bana ma ƙara fatan in haɗu da kayana da yake ciki, bale in haɗu da waccan matar.
Lafiya?
Wallahi ƙirjina ne yake min ciwo.
Hassana, wannan wani irin ciwon ƙirji ne? Wani irin lalura ne wannan? Duk lokacin da ya tasar miki, hankali na tashi yake.
Na sani.
Saboda idan ya tasar miki, baya miki da kyau. Zan je, zan nemo miki magani. Don Allah ki zauna, kar ki matsa ki je ko'ina.
To na gode.
Saboda damuwarki tabbas damuwana ne.
Na san haka.
Ki kwantar da hankalinki. Allah ya baki lafiya.
Na gode.
Maciji ya da maciji.
Ba komai Hassana, ki kwantar da hankalinki.
Maciji. Maci.
Ba komai, ba komai. Hassana!
Gimbiya, salamu alaikum Gebi.
A barka dai, kun fito?
Gimbiya.
Mustapha, menene wai?
Gimbiya, sako ne mai nauyi daga cikin zuciyata.
Mustapha, dakata don Allah. Kullum Gimbiya, kina da wannan kike so? Gimbiya, ke kina da wa? Mustapha, menene? Kakka dame ni don Allah.
Gimbiya, yanzu na shirya faɗa miki abin da ke cikin zuciyata.
Ka riƙe wannan saƙon a cikin zuciyarka, ba na son ji.
Gimbiya, na shirya sun Gimbiya, Gimbiya, Gimbiya.
Gimbiya, ki daina kuka.
Ai haƙuri, sannu, sannu kaji. Alhamdulillah, jiki na ɗan ƙara samun sauƙi. Kai haƙuri, zai daina ciwo, kin ji? Alhamdulillah. To Hajiya, ga magungunan da yake buƙata da kuma allurai, sai a je a sayo mai yanzu a kawo a yi mai. Insha Allah zai ji sauƙi. Sannan kuma yana buƙatar hutawa tunda kun ga ya ɗan inda ya samu accident ɗin nan kan nashi ya ɗan bugu kaɗan. So amma ba wata damuwa ba ce ba, insha Allah zai ji sauƙi. A kawo alluran sai a yi mai. Sannan da Allah ina so ki daina kukan nan da kike saboda ya samu jikin shi ya ƙara samun sauƙi. Allah ya sauwaƙe.
Sannu.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita
Mustapha, ya jikinka?
Gimbiya, jiki ya yi sauƙi. Na sha na fara fitowa ma.
Amma Mustapha, ina son na tambaye ka.
Tambaya kuma? Gimbiya, wace tambaya?
Me yasa ka shiga gaban motar nan?
Gimbiya, akan wani abu ya cutar da ke, ina da ni na cutu. Akan wani ya zo ya bige ki, Gimbiya, na da ni a bige ni. Gimbiya, zan iya sadaukar da dukkan wani farin ciki da walwala da jin daɗi da nishaɗi na domin tabbatuwar farin cikinki. Duk duniya ba wanda nake so in ga farin cikin ta fiye da ki.
Mustapha, me kake ƙoƙarin faɗa min?
Gimbiya, ina son ki.
Ni zan je da kai a gidan
Gimbiya, ina ƙaunar ki.
Ko da mun fice, in kai mini kariya.
Gimbiya, ina fata ki zama uwar 'ya'yana. Gimbiya, ina fata ki zama wani jigo daga cikin ɓangaren rayuwata. Gimbiya, farin ciki na da nishaɗi na ba zai taɓa tabbata ba. Dole sai da ke. Ke ce farin ciki na, ke ce nishaɗi na, ke ce annashuwata.
Koma gida, sirrin makin adana. Ne miki alkawar ba zan kula wata ba.
Mustapha.
Na Gimbiya.
Na san ka san menene ma'anar idan mace ta ba namiji fure. Ba sai na faɗa maka me hakan yake nufi ba. Idan kuwa har ka fahimta, gashi na baka.
Gurbin zuciya tawa kai ne, sanda ka bar
Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau farin ciki na ba zai taɓa misaltuwa ba. Burina ya cika. Zan dawwama cikin farin ciki kamar yadda nake mafarki na samu farin ciki na. Gimbiya, ina son ki.
Mustapha, ni ma ina son.
Allura wai? Ai wannan ta shiga da kyau ai. Da gaske za ka tsira mai fa.
Wallahi tana shiga.
Da gaske za ka tsira mai. Amma allura. Kana ji? Kana ji kamar alluran nan a hammata da Allah.
Sai dai ko kawai ke shi.
Ka tafi ba wa ɗauka ake wa.
Au Allah. A hakan nake so.
Eh.
Ita tana nan tana tsaye tana kallon.
To ai.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.